Ci gaba, akwai rashe-rashe da aka yi a cikin 'yan kwanakin nan. Daga ciki, bayan karatun da muka yi kenan satin da ya wuce, akwai rashe-rashe. Daga ciki akwai rashin ɗan uwa Malam Hassan Sabo, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa kwana 3 haka da suka wuce zuwa 4. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya azurta shi da samun ceton Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama, ya azurta shi da aljannar Firdausi. Allah ya kankara zunubansa gaba ɗaya, Allah ya mazuri'arsa albarka, Allah ya zama gatan zuri'arsa kuma ya jibinci al'amarinsu. Bayan nan akwai rashi shi ma na ko rashe-rashe da za mu ce kenan wanda aka yi na ruftowar masallaci a ƙofar fadar Mai Martaba, wanda an ƙara samun adadin waɗanda suka rasu har wajen mutum 17 yanzu. So muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi shahadarsu, ya musu gafara, Allah ya yarda da ayyukansu. Daga cikin manya-manyan darussan da muka ƙara samu a wannan abu da ya faru shine wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, da kuma aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Da mai hikima yana cewa rubba mru'in musabbahin fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'lihi. Wata riwaya ana cewa Sayyidina Ali yake faɗan wannan, yake cewa babu mamaki a samu mutum ya wayi gari a tsakanin iyalansa, amma mutuwa tana kusa da shi fiye da kusancin hancin takalmin shi zuwa gare shi. Mana tana nan a kewaye da shi amma bai sani ba. Darasin daga ciki da nike ji jiya, labaran yadda abun ya kasance da wasu wanda ajalin ya zo musu kwatsam. Akwai bawan Allah da ya fito daga gida, tunaninsa zai je masallacin Ƙwarbai ne ya sallah, sallar la'asar. Da ya fito sai ya yi hasashe, ya yi lissafin cewa kafin ya kai masallacin Ƙwarbai, inda muke majalisin Ƙur'ani kenan, Markaz Abdullahi bin Abbas, za a yi ba zai samu jam'i gaba ɗaya ba. Sai calculation ya ce, a to in haka ne, kuma ya fito gida ya faɗa ma iyalansa cewa ga inda zai je, sai ce a bari ya ci burki a nan ya samu sallah, sai ya wuce. To tsayawa ya sallar sai ajalin ya zo. Kaga wannan daga cikin karatun shine muhimmancin lokacin sallah in yayi ka tsaya kai, saboda shi ajalin dai zai zo, amma ina inda Allah ya rubuta. Na ɗaya kenan. Shi yasa wani likitan zuciya a Saudiya, ana ce masa Dr. Khalid in ban manta sunan shi ba, yana daga cikin shahararrun likitocin zuciya waɗanda ake amfani da experience ɗinsu a wannan zamani. Yana da tajarib ko experience na wasu abubuwa da suka faru da mutane na ban mamaki. Ba wani abin da ya shafi experience ɗinsa wani karatu ne mai zaman kanshi, amma daga cikin abin da nake tunawa yake yawan maimaitawa cewa daga cikin abin da likita ne ga ilimin zamani, sai kuma Allah ya haskaka kwakwalwar da zuciya da tsabar imani da sanin Allah da kuma bautar Allah. To har yana da yadda yake haɗa kimiyyar likitanci da lafiyar zuciya da lafiya da yadda za ta samu lafiya ta ɓangaren bautar Allah. To sai yake cewa daga cikin abin da ya gane yana da tasiri akan zuciya da lafiyarta, turke zuciya ta yi sallar jam'i a daidai lokacin da aka kira sallah. Karka ce bari sai na je masallaci na gaba, kar ka ce sai na je anguwa kaza. Sai yake cewa an saba samun mutanen da za su ce sai mun je waje kaza mai sallan kafin su je ajali ya zo. Mun fahimta? Su wannan yana cin manyan Karatuttuka. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya ji kanshi, wannan abin da ya yi yana nuna tsananin hirsinsa da kwaɗayinsa akan kada sallar jam'i ta kubuce masa. Yanzu ba yana tunanin ya je an gama ba ne, kila ba lallai ya samu duka ba, so bari ya tunda nan ta nuna, bari ya turke ta a nan a yi ta, sai a gaba in ya fito shi kenan ya sai ya ci gaba da hidimarsa. Wannan karatu ne mai matuƙar muhimmanci da yake ƙara zaburantar da mu akan muhimmancin kula da al'amarin sallah da fifita ta akan komai da rashin sakaci akan ta. Allah ya azurta mu da irin wannan siffar. Kuma ko shakka babu, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Duk wanda kaga yana kulawa da ita kyakkyawar kulawa, alama ce ta tsarkin zuciya da lafiyarta, alama ce ta kyakkyawar alaƙar zuci da Allah subhanahu wata'ala, alama ce da take tabbatar da cewa mutum yana kan alkhairi. Daga cikin manyan alamomi ne kuma na rashin munafunci a cikin zuciya.